Saƙon mai ɓarota zuwa ga ɗan wasan Hausa da ake kiran shi Abale. Zan yi mai nasiha a ƙarƙashin ayar da take cewa, "Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha kabirun bima ta'maluna." Allah yake cewa, "Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha," ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. "Wal tanzur nafsun," rai ya kamata ta rinka dubawa za ta haɗu saboda ta rinka dubawa ma qaddamat ligadin, ta yi aikin alkhairi saboda abin da za ta haɗu da shi gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, innallaha kabirun, lalle Allah masani ne, bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa. To ƙarƙashin wannan ina kira da kuma nasiha ga ɗan wasan Hausa da ake kira Abale, wanda yana gabatar da wani shiri na A Duniya. Yadda suke gabatar da shirin nan nasu akwai gurɓata tarbiyyan yara, akwai gurɓata tarbiyyan addinin Musulunci, akwai kuma gurɓata tarbiyyar zamantakewa na yau da gobe. To Abale, a matsayin ka na ɗan uwan musulmi, nasiha za mu yi maka da halce mai taushi, ba da cin mutunci ba. Daman mu ɗariƙar Shehu Tijjani ba a koyar da mu cin mutunci ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. Yan uwa, zan so ku gani ɗaya daga cikin irin yadda wannan bawan Allah ke gabatar da ainihin fina-finansa. Daga nan sai mu zo mu yi masa nasiha kamar yadda addinin Musulunci ya ainihin gabatar game da irin wannan fina-finai da Abale ke gabatarwa. Tsakani da Allah suna ɓata tarbiyyar yara. Ku sha kallo tare da wannan ku gani.
Duniya, duniya.
Ina kalala. Abale kanka. Kana motsa sai na bubbuga ma na kace ka. Dodin da suke kududdafin nan sun cinye naman ka. Bara in gaya ma na kalala, daga yau, daga rana irin mai kamar ta yau, idan ka kuma yi min katsalandan a harkata, na rantse da Asamadu ko gawarka ba a gani ba, sai ne ma kisa mafi muni.
Yawa wayya kake Wannan.
Motsa!
Ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi, in ba a ba shi kayan ba, da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku?
Lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina?
Ka fi kowa sani.
Waye kai?
Allah malam, ba magana ku bace.
Kana motsa ce da shi na zo.
Ba zancen ku ba ne.
Ni kaɗai nake yaƙi.
Kai da wallahi tallahi in ban da kai ne, na rantse da Allah sai na ci amana.
Ni saboda kai ɗin ne bara ni in ci amanar taka ka dan ba.
New text message.
Ban haƙura ba, zan dawo. Wallahi tallahi sai na ci amanar ka, sai na zalunce. Mai gida ne test.
Mu jira nan na da ne.
To Abale, ka ji tsoron Allah. Ya yi wanda ya Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Wattaqullaha haqqa tuqatihi." Ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda Allah shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adamu. Wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Saboda haka Abale, ka ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Waɗannan fina-finai da kake yi, wallahi al'umma ba sa jin daɗi. Kar ka sake ka gyara duniyarka Abale, sannan kuma ka ɓata lahiranka. Kar ka manta kai ma fa za ka yi aure kwanan nan, za ka haihu, ba za ka so a ce tarbiyyan 'ya'yanka ya lalace ba. Kuma ba za ka so wannan fina-finai da kake yi nan gaba ka tsufa a ce mai 'ya'yanka ga irin gudunmawar da ka ba addinin Musulunci ba na fina-finan ɓata tarbiyya. Abale, a cikin fina-finanka akwai koyar da sata. Abale, a cikin fina-finanka akwai koyar da shaye-shaye. Abale, a cikin fina-finanka akwai koyar da kidnapping. Abale, a cikin fina-finanka akwai koyar da ainihin fashi da makami. Abale, a cikin fina-finanka akwai koyar da ta'addanci. To wannan fina-finai me amfanin su, me riban su? Ya ku 'yan Hausa fim, ku ji tsoron Allah. Kuna yin fina-finai ne fa wai don ku faɗakar, amma abin da kuke koyarwa a cikin fina-finanku akwai system system na sata wanda yara ba su iya ba kuma a fina-finanku suke koya. Akwai abubuwa na ban mamaki waɗanda, saboda haka ya kamata ka dawo hankalinka Abale. Wannan fina-finai da kake shiryawa, a cikin fina-finanku akwai koyar da ta'addanci, akwai abubuwan da ba su dace ga al'adar Hausa ba. Saboda haka muna wa'azi zuwa gare ku, muna nasiha.
Wannan fina-finai da kuke shiryawa, in har kuna shiryawa don gyaran al'umma ne, ga malamai nan, mu ku zo wajen mu malamai, za mu ba ku kissoshi iri-iri, kala-kala, wanda za su dace da fina-finai masu kyau, masu daɗi. Akwai tarihin Imamu Malik, akwai tarihin Imamu Shafi'i, akwai tarihin Ahmadu bin Hanbali, akwai tarihin Abu Hanifa, akwai tarihin Imamu Bukhari, akwai tarihin Imamu Muslim, akwai tarihin Ahlul Bait Rasulullah, su Nafsu Zakiya, su Ja'far Sadiq, su Musa Kazimi, su Ja'far Tayyar, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi. Akwai tarihi iri-iri wanda an ɗauko muku su a cikin littafin addinin musulunci. Ku zo wajen malamai mana koya muku waɗannan tarihan, ku rinka faɗakar da al'umma akai da irin wannan baɗalan da kuke yi a duniya bai inganta ba. Wannan nasiha ne daga gare ni zuwa gare ka Abale. Lalle waɗannan abubuwa da kake yi na fina-finai, abubuwan suna yin yawa a ciki, ya kamata a duba. Da za ku canza shi ya zuwa ya fim ɗinku ya koma faɗakarwa ne na addinin musulunci, ku rinka zuwa wajen malamai suna ɗauko littattafan addinin musulunci na tarihi suna koyar da ku ana sawa, da yayi daidai. Amma wannan ta'addanci ne da kuke koyowa daga Indiya, daga Amerika, daga Italiya, daga Faransa, kuke zuwa kuke sa mana a cikin littattafan mu, a cikin addinin mu. Gaskiya ba ma jin daɗi. Saboda haka wajibin mu ne mu mu isar da saƙon manzon Allah, kuma mun isar. In kun ji ya rage ku, in ba ku ji ba, Allahumma shahad anni ballagtu. Allah ka shaida ni dai na isar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.